Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na shida, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Cikin daren wajen ƙarfe 3 saura jikin Umma ya sake tashi, don haka da safe Suhan ta ɗau excuse wajen aiki ta kai ta asibiti. Ko Zubi ma ranar da ta zo a can ta same ta. Ranar hankalinsu gaba ɗaya ya tashi, ko tunanin taɓa kuɗin Alhaji ma ba su yi ba, saboda ba su san ya za ta kasance ba. Umma kuma sosai ciwonta ya tashi da zafinsa. Ko da Alhaji ya je shagon Madam Bola ya yi complain a kan abin da su Suhan suka yi mishi. Ba ta saurare shi ba, sai ma ta tsige shi ta tas. Dama Bayarabiya ce, komai kuwa an san ta da masifa. Daɗin ƙarawa, ba wanda ya taɓa zuwa ya ce mata ga wani mummunan hali da Suhan suke yi. Alhaji kam da ya dage sai an biya shi kuɗinsa. Madam Bola har police ta ce za ta kawo ma Alhaji in ya sake zuwa mata shago. Yana ɗaga mata hankali, a haka ya haƙura ya ɗau asara, sai tsine musu yake rai a ɓace. Da safen washe gari ranar Juma'a ce, so kwalliyar yau ta daban ce a wajen Zara. Ta turo ƙofar ɗakinsa, yana kan gado, sai ya daɗa rintsa ido saboda fushi yake yadda ta yi masa jiya. Majid ta zauna tana kiran sunan shi, tana taɓa gadon ko ya motsa, amma idonsa biyu kuma fushi yake bai motsa ba. Sai ta miƙe straight jikin curtains ɗin ta yi sliding. Nan da nan hasken safiya ya yi reflecting a idon shi. Ya lumshe idon yana karewa da hannun shi. Sai ta yi murmushi ta dawo ta ce, "Come on baby, ka tashi, na san ba bacci kake ba." Buɗe idon ya yi ya tsaya kallon ta. Gaba ɗaya ta yi kyau sosai saboda heavy makeup ɗin da ta yi. Yau kuma baƙin gashi ne ta yi attach da shi a kanta. Ta yi kyau sosai cikin arnan suit ɗin da ta sha, riga da wando jajaye. Ya kasa furta komai, yana ɗan saita kanshi saboda yana ganin ta hakan ya motsa shi sosai. Yanayin da take ciki ya ɗan jefa shi wani hali. Bata damu ba ta miƙa masa black diamond sarƙarta ta ce, "Dan Allah zo ka samun please." Ta koma jikin mirror ta tsaya. Ba musu ya taso ya zo dab da ita yana kallon ta. Ya yaye gashin nan da ta yi attach da shi ya ɗaura mata sarƙa a wuya. Murmushi ta ta ce, "Na gode." Bai tanka ba, still ya lafe kai gefen kafaɗarta yana mai da numfashi a hankali. Dan ya sa hannu yana ɗan taɓa gashin yana cewa, "Kin yi kyau sosai." Tana so kam ta biya masa buƙatan shi ita ma, ba wai ba ta so ba ne. Amma yadda ta zauna ta tsara wannan kwalliya ba ta son akan ba ta jin akan wani mijinta za ta iya goge su har ta saba yin sake yin wani. Don haka dole ta haƙura ta raya a zuciyarta. Kaftin Majid ya yi nisa yana faman cusa hannunsa yana shafa fuskarta, gaba ɗaya idanunsa sun sauya. Tana jin shi har sai da ta gama yanke hukunci ta yi juyi carab lokacin ya kawo bakinsa zai manna mata kiss. Ya ta sa yatsa ta ture shi, "Wait, tsaya. No baby, don Allah ban da lokacin da zan sake wani shirin." Wani kallo ya mata mai ɗauke da alamar baki ma da imani Zara, amma bata damu ba ta ci gaba da cewa, "Na yi maka alƙawari in na dawo za mu zauna tare. Yanzu ka ga na shirya ne." Ta saɓula jikinta ta ja da baya.
Shi kam ya kasa motsawa, ya yi magana ta ture shi kaɗan ta kama hanyar ƙofa da wuri, "Bye bye." Baki na ɓari ya shiga ƙwala mata kira, "Zara." Sam ta rufe ƙofar abinta, ko ta juya ta amsa shi ma bai samu ba. Lumshe ido ya cikin fusata da haushin abin nan ya faɗa kan gado yana mai da numfashi cike da abin da ta mai, ba yadda ya iya. Dole ya jira, hakan kuwa ya jira, bayan ta dawo ma ya san da ƙyar za ta ba shi haɗin kai a ranar. Saboda haka ma ko ya yi magiya takan nuna masa ita ta gaji za ta huta, bare kuma ta san yana sane yau. Washegari da yake weekend ne, duka suna kan dining table. Mom ta shigo ɗauke da wani kula a hannu, dawowarta kenan daga gidan marayu. Ya zamana kamar al'adarta ne duk sati 2 takan kai ziyara gidan marayu, musamman 'yan mata da kuma ƙungiyar zawarawa da asibitai, tana miƙa taimakon fi sabilillahi. Mom tana da mugun jin tausayi, musamman 'ya'ya mata wanda aka ce ba su da galihu. "Welcome Mom," ya faɗa yana maida mata murmushi mai ƙayatarwa. Murmushi Mom ta yi ta ƙaraso ta ajiye kula a kan tebul, amma idonta na kan Zara da ke zaune tamkar tsirara, wacce ko gaishe ta ma ba ta da niyyar yi. White net gown ne da ɗan ƙarami iya gwiwa mai guntun hannu, gashi ta sha high heel a kan ta jeme-jeme sumar kanta. Nan fuskar ta ma cif-cif da ita, ga make-up, wai a hakan ta yi wanka hutawar weekend take. Ta ce, "Wai ke Zara, yaushe za ki koyi ɗa'a ne? Kalli dressing ɗin da kika yi. Fi sabilillahi kamar wata za ta je party. Wai ba ki da mutunci ne?" Zara da ke shirin kai wani spoon baki ba ta tanka ba sai ta yi murmushi. Wa ya damu? Ta ci gaba da cin abincinta. Mom ta taɓa baki ta zauna. Shi kam ‘yar ƙaramar dariya ya yi saboda diramarsa tana burge shi. "Mom, me kika kawo mana ne?" Ya jawo kula. Cikin so da ƙauna ta ɗan ja kumatunsa ta ce, "Silly boy, ai za ka ga abin da zan ci. Ai ban baka ko one spoon ne." Kamar da gaske ya zaro idanu yana taya ta buɗe kula. Waina ce wanda ya ji kayan haɗi, sai samosa a gefe da miya a gefe. Yana taɓa baki da ɗan murmushi ta sa hannu ta ture musu Italian dish ɗinsu gefe tana kan serving a plate. Sosai kaftin ya maida hankalinsa, "Mom, ina kika samo wannan, kuma waye ya dafa?" Ta yi takaitaccen dariya ta ce, "Wannan daga wata yarinya ce a wani foundation da na je yau. Shi ne ta min ita na musamman." Ta yi dariya mai ɗauke da jin daɗi, bai amsa ba. Cikin nazari ya tsaya don bai ɗago ba, hidimomin mom ɗin da yawa. "Yauwa my son, ina tunanin kawo wani nan ba da daɗewa ba." Ya daɗa gyara zamansa ya ce, "Oh, to shi kenan mommy, wacce wannan da za a kawo mana ita? Na san ta kuwa?" Dariya Zara ya sa su mai da hankali. Mom kuwa ko ta kula ta sa wani spoon ɗin tana kan shirin taɓawa ta ba ta amsa. Ba ta ba ta amsa ba, shi kuwa tukunna ya ce, "My love." Zara ta ce, wanda ya daɗa ba su mamaki suka ɗago da kai. Wato yau da my love ma ta kira shi. "Ka gaya wa mahaifiyarka fa kada ta kawo mana wata ƙazama nan gidan. Ka san fa ka san ta da kwashe-kwashe. Ba ka gani ne ai ko gidanta ma na Abuja ko da yaushe cike yake da ƙazaman yara, wai sun zo baƙunta. To ni dai gaskiya kar ta kawo mana." Shi kam shiru yana kallon ta cikin mamaki, a ɗan fusace mom ta ɗago da kyau ta kalle ta. "Ya salam Zara, da nake kwashe-kwashe ina dai ba gidan ubanki nake kaiwa ba ko? Don haka ba ki da dalilin da zai sa hakan ya shafe ki." Zara ta zaro ido waje, "To shi kenan don na faɗi gaskiya. Yawancin yaran da kike kawowa ƙazamai ne kuma waɗanda ba su waye ba." Mom ta wurga mata rara ta ce, Sai ki je, wai ni tsaya ma na tambaye ki ne, me isa ko da yaushe kike shiga rayuwarmu? Gaba ɗaya wannan rayuwar taki da kika ɗauka cin mutunci ne ga rayuwar mata. Baƙar rayuwa ce, don haka ya kamata ki zama mai ilimi. Kuma wallahi waɗanda kike faɗa 'yan ƙauye sun fi min ke sau dubu malala ma. Ya kamata ki ajiye wannan shashancin, ba komai ba ce a kansu. Mom ta ɗauke kai ta ci gaba da cin abincinta. Zara ta taɓa baki ta ja ƙaramin tsaki ko a jikinta. Ni kam na ce kaftin dai an yi asara. Kaftin ma tsakiya aka bar shi da ya dubi wannan ya dubi wannan, kowanne ya ɗaura fuska. Mom yaushe za ta zo? Ki gaya min yaushe ne mana. Kaftin ya yi maganan nan ya kauda wannan abin da yake tare da shi na ɓacin rai. Mom ta nisa ta ce nan ba da daɗewa ba za ka ga kowace. Insha Allah za ta zama 'yar 'yata kuma 'yar lele a gidan nan. Na ga mai kuma taɓa min ita. Ta ja kujera ta miƙe tsaye ta haura sama ta bar su. Dariya Zara ta yi ƙasa-ƙasa, Princess kuma za ta mai da ita? To shi kenan za mu ga wace ƙazamar yarinya za a kawo, wai Princess. Shi kuwa hankalinsa na kan mom, bai ma lura ba sai tafiya take. Sai ya murmushi yana mamaki. Yaushe Momi da Zara za su dawo su ci gaba da zama na haƙiƙa, ba zaman faɗa da sa'insa ba ko da yaushe. Mom kuwa har ranta ta tsani wulaƙanci bare kuma ƙasƙantar da wani halittar Allah. Dama so take ta ɗauko Suhan a matsayin 'yar aikin gidan tana musu abinci na gargajiya irin yadda take so. Amma abin da ya faru yanzu sai kawai ta yanke wani hukunci na daban a ranta. Tun ranar Mom ta shiga neman cikakken labari akan wacece Suhan kuma wasu waye iyayenta. Cikin sa'a kuwa aka ba ta bayanai daidai gwargwado, hatta halin mahaifinta sai da aka gaya mata cikakke. Amma sai dai bata san komai akan mahaifiyar Suhan ba, kawai dai an tabbatar mata mace ce mai haƙuri, sannan ba a taɓa jinta da kowa ba. Gefen Suhan kuwa yanzu aiki kawai take zuwa har an soma jarabawa, bata samu damar biyan kuɗin makarantar ba saboda ciwon Umma da ya sake tashi. Kawai sai ta sa a ranta maybe hakan shi ya fi mata alkhairi. Domin kuwa kana taka Allah na tashi kuma ta Allah ita ce daidai. Bata sa komai a ranta ba ta ci gaba da kula da Umma kawai. Bayan wata 2, Kaftin baya nan kafin nan a gidan Mom ba ta da sukuni, musamman ranar Kaftin MJ ya tashi sheƙawa lahira da ciwon cikin sha'awa saboda irin abin da yake damun shi. Ya gode wa Allah ma ta zo ta duba shi a kan lokaci a ɗakinsa da safe don ranar bai leƙo ta ba. Daga nan ta kuma lura ta sani Zara tana cutar da ɗanta ta wannan ɓangaren. Amma ita sam bata damu ba, ta fi ganewa layin ƙyale-ƙyalenta da kuma kasuwancinta. Ga uwar rashin kunya da take fesa musu. Mom sosai ta soma sa ido don abin ya soma isanta. Daga bisani ma kwata-kwata Zara ta daina samun hutu sabida haɗuwarta da wani tsohon abokinta Ahmad Masari, ɗan gidan Minister of Project and Works. Shi ma abin sai a hankali saboda halinsu ya zo ɗaya. Ko da yaushe tana cikin busy, gaba ɗaya ba ta da lokaci. Ba ta da lokacin mijinta amma tana da lokacin Ahmad, suna fita shan iska suna maganar kasuwanci. Don har yanzu Zara ba ta fidda rai za ta ci gaba da ɗaukaka kamfaninta. Cikin lokaci kaɗan sosai Mom ta kammala bincikenta tsaf a kan Suhan, sannan ta yadda da halayenta. Don wani lokacin da kanta takan je wajen restaurant ɗin cin abinci tana lura da rayuwar Suhan ɗin a kan kanta. Suhan ko ba ta Ko ba ta ɗauka komai a ranta, wani lokacin in ta gane Mom sai ta ji har wajenta su gaisa, wani lokacin kuma ba ta gane ta saboda ɓadda kama da take. Idan ban tsaya a kan rayuwar yarona ba zai lalace a banza. Hannun wannan 'yar da bata san darajar kowa ba bare kanta. Momi haka ko da yaushe take faɗa. Lokacin ana saura kwana 4 Kaftin Majid ya dawo daga Amsterdam, ya je wani military meeting ne da sauran hidimominsa. Ƙarfe 4:30 na yamma ranar Laraba, wasu convoy na motoci guda biyar suka shigo anguwar su Suhan. Kowa yana bin su da ido yana kallo. Ko cikin motar ba a iya gani don ko'ina a rufe yake da tinted. Mom aka buɗe mata ƙofa ta fito sarari lokacin har 'yan gulma sun sanar da baban Suhan ya yi manyan baƙi don ba a san su ba. A guje ya zo don gane ma idonsa saboda an ce masa manya ne ba ƙarya. Cikin gidansu Mom ta shiga jiki na ɓari baban Suhan ya ce, "Barka da zuwa ranki shi daɗe." Ya na yi har kai yana yi yana kai kansa ƙasa don fadanci. Barka dai, aka gaisa lafiya lafiya. Wani ɓangaren na zuciyarsa na tsoro ne saboda tun lokacin da ya yi ritaya daga aikin soja ya ga sojoji gaba ɗaya, shi kam ya san ba ƙaramar mace ba ce ba. Bayan ɗan gaisawa da gabatarwa ƙanƙanuwa Mom ta ce, "Dama a maganar 'yar wajenka Suhan na zo, ina fatan za mu samu haɗin kai daga gare ka." Ya ce, "Faɗa Hajiya, insha Allah za a samu," cewar Baba. Ok, na san na yi muku garaje ba da sanin ka ko sanin yarinyar ba na zo, amma a yi mana afuwa. Ba komai Hajiya, ya faɗa a ladabce. Sai ta ɗan murmusa ta ce, "Na gode, abin da ya kawo ni shi ne ina nema ma ɗana izinin auren ‘yarka Suhan, sabida na yaba da halayenta da tarbiyyarta, kuma na sani za ta dace da ɗana sosai da izinin Allah." Wani garas Baba ya ji don bai yi tsammanin haka ba. To ina wannan hamshakiyar mata ta san Suhan? Ya tambayi kansa cikin mamaki. Mom ta daɗe cewa, "Eh, ina neman alfarmarka. In ba wani matsala na turo da magabatansa a ɗaura musu aure." Cikin wani takaitaccen murmushi Mom ta ƙara shi. Shiru Baba ya ɗanyi yana kan zancen zuci. Ya ce, "Oh Allah, na gode maka da ka kawo ni wannan lokaci. Fansata ta samu, yanzu zan cika burina na rayuwata. Amma in haka ne yau ko Suhan tana so ko ba ta so sai ta auri ɗan wannan mata. Insha Allahu dole ma a yi. Kuma zan sa sadaki mai kyau, in za su iya su biya, in ba za su iya ba kuma su bar min 'yata. Har masu hannu da shuni za su raɓe mu. Ba komai, bari na gwada wannan ɗin na ji." Mom ta ce, "Da akwai matsala ne? Na ga ka yi shiru, please ka taimaka. In ma wani ne gabanmu sai a sanar da ni in taƙama sai a yi 'yar yarjejeniya, duk ba zai gagara ba, ni a shirye nake. Kar ka damu ka ji, ka yi magana." Baba ya gyaran murya kamar mutumin arziki ya ce, "To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin batunki. Kuma duk da dama abu ne wanda ban shirya yin shi yanzu ba. ‘Yata Suhan ba ta da wani tsayayye, sabida haka maganar ɗanki zai iya shigowa." Mom ta yi murmushi, alhamdulillah ta faɗa a ranta. Amma kuma gaskiya akwai wani hanzari ba gudu ba, Baba ya faɗa kansa a ƙasa. Zuciyarsa na ɗarɗar. Ta ce, "Ok, faɗin na jin ka." Ya ɗan sosa kai. "Hajiya, dama na faɗa miki gaskiya ban shirya ba, saboda ke da ni ba ɗaya ba ne, kuma an dan san sha'anin aure." Ta ce, "Eh, gaskiya ne wannan," Mom ta ce. "Yauwa, to yana da ɗaya daga cikin burina a yanzu na siyi gida kafin na aurar da Suhan. Sannan kuma mahaifiyarta ga ta nan rai a hannun Allah, saboda ta san komai da komai a kan shi. Wato ni kuma salon tambayar shi kuma salon tambayar nasa kenan.
Ta ɗaga kanta da ido tana kallon shi. Ga shi yau kin ce kuna biɗa aure. Na ce shin da wuri sosai kuke so ne? Mom ta ce eh, gaskiya in ta ni ne ina son shi ma a wannan satin, ba na son ɓata lokaci. Buɗe baki ya zai ƙara wata magana ta ce dakata malam. Baba ya shiru yana sauraron mom da ta dakatar da shi. Duk za mu shirya abin da ake buƙata, kar ka ji komai. Mom ta sa hannu cikin jaka ta zaro checkbook. Tana kammala signing ta ce to gashi, nan da kwana 2 zan aiko a yi maganar aure. Ba kunya Baba ya sa hannu ya karɓa, miliyan 10 ce a rubuce cash. Nan ya fara in'ina yana hajiya. Ya dake gyara zaman hularsa, jiki na ɓari. Ta ina ma zai fara godiya? Na gode Hajiya, Allah ya taimake ki. Allah ya ƙara ɗaukaka, sai kin fi haka Hajiya, godiya nake. Ita kam tana shiru tana bin sa da ido tana mamaki. Aure kuma kamar an yi an gama ne. Godiya nake, ya ƙarashe cikin rawar murya. Gaba ɗaya tun da yake a rayuwar shi bai taɓa riƙe kuɗi mai yawa haka ba. To shi kenan, zan koma kawai, ta ce tana miƙewa fuska ba yabo ba fallasa. Ba laifi Baba ya tashi har bakin mota ya raka ta yana faman godiya. Cikin mota ana tafiya mom ta yi zugum cikin tunani, o duniya ta faɗa. Tana tare guntun hawayenta. Me yasa zalunci yayi yawa musamman ga 'ya'ya mata? Ashe kamar da gaske ne maganar da ake faɗa min kan bawan Allah nan. Na yi mamaki yarinya mai tarbiyya kamar wannan yadda ta rayu da shi. Kai insha Allah ni zan ɗauke ta ko ba don komai ba don na ba ta rayuwar da ya dace da ita. Wasu mutanen gaba ɗaya na kirki ne, amma kuma sai ka ga suna tasowa cikin wahalalliyar rayuwa. Mom ita kam hankalinta ya tashi sosai da irin wannan tunani har ta isa gida kamar yadda ta saba Zara ba ta dawo ba tukunna. Sai su kwana su tashi kowa na harkar gaban shi ba mai kula kowa. Sai dai sam mom ba ta raga wa Zara in ta ɗago da wani rainin wayon nata. Baba ya gama kasafi har ya karɓi kuɗi cas a hannunsa. Su Umma da Suhan kwana can asibiti ba su san zancen ba har yanzu. Shiri sosai mom ta yi gaba ɗaya don Kaftin Majid, amma ta ƙi ta sanar da shi aure za ta mashi, tana da shirye-shirye ne. Ranar Laraba magabatan Kaftin Majid suka zo, kuɗi kimanin 700,000 aka biya sadakin Suhan, aka kammala komai bisa tsarin addini. Ranar Juma'a aka tsayar da ɗaurin aure. A nan kuma ranar Alhamis Kaftin zai dawo Najeriya. Mom ta yi zaman jira sosai don bai samu dawowa da wuri ba, yau ita da kanta ta shirya masa abinci daga abubuwan da ya fi so. Sai ƙarfe 7:58 na dare ya shigo gida ya same ta a falo suka rungume juna da mom, saboda kullum hakan ne yana na yi missing ɗinki mommy, ya faɗa tana shafa kansa tana murmushi. Kamar yadda ta saba ta ce je ka yi wanka ɗan mama ka fito, ina da wani abin da na shirya ma mai kyau. Ta ɗan tura shi sama tana da murmushi. Bai iya cewa komai ba saboda mom ta hana shi sakat. Haka dai ya haura ya je ya kintsa ya yo sallar isha'i sannan ya dawo cikin shigarsa na simple jumper sky blue, ya gyara gashin kansa bai sa hula ba. Cikin so da ƙauna mom take zuba masa yana ci gaba ɗaya yana murna. Rabon shi da ya yi tafiya ya dawo a karɓe shi haka har ya mance. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.